أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
تبارك الذي بيده الملك.
Sarkin da mulki ya tabbata a cikin ƙudurarsa ya girmama.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shi ne Allahn da ya ƙaddara mutuwa a duniya, ya ƙaddara rayuwa a ranar lahira, dan ya jarrabe ku ya ga wanne nan ku mafi kyakkyawan aiki.
وهو العزيز الغفور.
Shi ne waye cikin damƙarsa ga wanda ya saɓe shi, shi ne mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai bakwai, wasunsu akan waɗansunsu.
ما تري في خلق الرحمن من تفاوت.
Ba ka ganin wani abu na daga rashin daidaituwa cikin halittar nan ta Ubangiji a cikinsu.
فارجع البصر هل تري من فطور.
Kamar da duban ka zuwa sama, ko za ka ga wani abun da yake na tsagewa ko kuma cikas a cikin ƙirar da Allah ya mata?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sannan ka sake mai da dubanka lokaci bayan lokaci akan kana neman ka ga ko za ka samu wani cikas ko rashin dacewa a irin tsarin da Allah ya wa sama. Dubanka zai komo zuwa gare ka yana kaskantacce, yana taɓaɓɓe, don ba za ka ga abin da kake nema ba.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Wallahi mun yi wa saman duniya da ado da taurari, sannan kuma muka sanya waɗanda suke masu jifa ga shaidanu lokacin da suka je satoji a cikin sararin sama.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Mun tanaje mutane da musu azabar wuta a bar hurawa gare su.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Masu kafircewa da ubangijinsu azabar jahannam ta tabbata a gare su.
وبئس المصير.
Da makoma jahannama a gare su.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idan an jefa su a cikin wuta, za su dinga jin wani sauti, abin mummunan sauti, wato kamar abin da ake cewa da shi shishshiƙa, wato sautin kukan jaki kenan, kuma tana tafarfasa a tare da su.
تكاد تميز من الغيظ.
Tana kusa ta kerkece kanta ita wutar saboda fushi a fusa kafirai.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Duk sanda aka jefa waɗansu jama'a daga cikin zuwa cikin wuta ɗin nan, to sai masu gadin wutar su dinga tambayar 'yan wutar nan suna cewa, shin ko kuwa manzo mai gargaɗi bai zo muku ba ya muku wa'azi don ku nisanci wannan musiba da kuke cinta a yanzu?
قالوا بلى.
Sai su ce wallahi mai wa'azi mai gargaɗi ya zo musu, annabinsu ya zo.
قد جاءنا نذير.
Mai gargaɗi shine annabinsu ya zo musu.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Amma sai suka karita da shi, suka ce Allah bai saukar da wani abu daga cikin wani talifi ko wani abin da yake na shirya ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Suka dinga cewa da annabawansu ba su kasance ba sai cikin bata wanda yake mai girma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Yan wuta a ran nan suka dinga nadama, nadama da ba za ta yi musu amfani ba. Suke cewa da mala'ikun da suke musu wannan tambaya, ai da sun kasance suna jin wa'azi jin karɓa, ko suna hankaltar wa'azin da ake musu, to da ba su zama daga yan wuta sa'iru ba.
فاعترفوا بذنبهم.
Sai gashi a ran nan suna furci da laifinsu a lokacin da wannan furci ba zai musu amfani ba.
فسحقا لأصحاب السعير.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga 'yan wutar sa'iru.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallahi waɗanda ke tsoron ubangijinsu a halin ɓuyansu gaban idanun mutane, gafara ta tabbata gare su da lada mai girma, shine aljanna.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ku asirce da faɗin ku ko ku bayyana da shi, duk ɗaya ne gurin Ubangiji.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah yana sane da halin da ke cikin zukatan bayansa.
ألا يعلم من خلق.
Yanzu ya za a ce wanda ya halicci mutane, ya halicci zuciyarsu, ya halicci Idanunansu da kunnuwansu ba zai ji abin da suke ciki na zahiri ko na baɗini ba?
وهو اللطيف الخبير.
Bayan kuma shine mai taushi a cikin iliminsa, masanin komai da ya san baɗinin komai, haka ya san zahirinsa, dole ya san komai na halittarsa.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Shi ne sarkin da ya sanya muku ƙasa a bar horewa gare ku, ku tafi a cikin sansanta, sannan ku dinga ci daga arzikin da ya arzuta muku a cikinta.
وإليه النشور.
Tashi daga kaburbura don sakamako ya tabbata zuwa gare shi.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Yanzu kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya kisfe ƙasa da ku, ya zama ƙasar nan tana girgiza a kanku, tana hawa a kanku?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Ko kuma kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya aiko tsakon kwani su jefe ku irin yadda ya mutane Annabi Ludu?
فستعلمون كيف نذير.
Da sannu za ku san ya gargaɗi na ya kasance gare ku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wallahi waɗanda ke gabansu ma sun dinga ƙaryata annabawansu, ku duba ku gani ya gargaɗi na ya kasance gare su.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات؟
Shin ba su duba ba ne zuwa tsuntsaye wanda suke tashi cikin hawa a samansu suna masu yin sahu-sahu da fuka-fukansu?
ويقبضن.
Wani lokaci kuma za ka ga wato sun kame fuka-fukan nan nasu. Tsuntsu yana tafi a sama, akwai sanda zai saki fuka-fukan nasu cewa za a naɗe fuka-fukan nan na dama da na hagu, me zai faru? Zai yi tafiya a cikin hawar?
To.
To tsuntsu ne amma na karambani, na kwaikwayo.
Allah ya gafarta.
Amma wanda ya yi wato halitta ta farko wanda aka kwaikwaya din, shi fuka-fukan nasa aka buɗe tafiya za a yi, in aka naɗe su ma tafiya za a yi. Amma na kwaikwayo in aka naɗe ƙasa zai yi.
Gaskiya ne. Tabarakallah.
ما يمسكهن إلا الرحمن.
Lokacin da suke shimfiɗe da fuka-fukan nan nasu, da sanda suke kame su, babu abin da yake kame su yake hana su faɗuwa ƙasa sai Ubangiji Ar-Rahmanu.
إنه بكل شيء بصير.
Wallahi Ubangiji mai gani ne shi da komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن؟
Ko kuma wane ne wanda yake shi ne mataimaki gare ku, wanda yake taimakon ku ba Ubangiji Ar-Rahmanu ba?
إن الكافرون إلا في غرور.
Wallahi kafirai ba su kasance ba sai cikin ruɗi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه؟
Ko kuma wane ne wanda yake arzuta ku wanda in ya kame arzikinsa ya daina baku, duk sai ku mutu ba wanda zai iya baku wannan arzikin?
بل لجوا في عتو ونفور.
Bar dai sun zurfafa a cikin shishigi da kuma girman kai ga barin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Yanzu wanda yake tafiya wato yana kife akan fuskarsa, kafiri kenan, shi ne mafi zama kan shari'a, ko kuwa wanda yake tafiya tafiya madaidaiciya kuma akan tafarkin Allah madaidaici, mumini kenan? Mumini shi ne fi daidai.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Ce ne Allah ne sarkin da ya fare ku, shi ne kuma ya fara muku da kunnuwa da idanduna da zakata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa akan wannan.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
Ce ne Allah ne sarkin da ya halicce ku a cikin ƙasa da halittar kakanku Annabi Adamu daga cikinta.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna tambayar muminai suna cewa yaushe ne alƙawarin tashin nan na alƙiyama in dai kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل إنما العلم عند الله.
Ce ne lallai sanin lokacin alƙiyama ya tabbata ga Allah shi kaɗai.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne mai bayyanawan gargaɗi gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Lokacin da suka ga wato hadarin nan ya yi baƙi ƙirin, sai aka baƙanta fuskokin waɗanda suka kafirce.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Aka ce musu wannan shine abin da kuke da'awarsa cewa a aiko muku da shi na azabar Ubangiji.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Ce ne ku labarta mu mana yanzu idan wato Ubangiji ya halakar da ni da ni da wanda ke tare da ni, wane ne wanda zai tsare mu daga azabar Allah mai raɗaɗi in ya tashi zai mana haka?
أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Idan azaba ya so ya mana ko kuma jin ƙai ya so ya mana, to wane ne wanda zai tare mu daga azabar Allah mai raɗaɗi idan ya so ya mana ita din? Ba wanda zai iya wannan.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Ce ne mai tsirar da mu shine Allah Ar-Rahmanu. Mun ba da gaskiya da shi, sannan mun dogara a gare shi.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Da sannu za ku san wane ne wanda yake a cikin bata mabayyani, mu ko kuma ku.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ce ne ku bani labari, in aka waye gari, kuka waye gari ruwan da kuke sha, da na famfo, da na rijiya, da na koguna, da na duk inda ake samun ruwan, aka waye gari duk ya kafe kaf. Wani Allah ne ba Ubangiji wanda yake da ikon da zai kawo muku ruwan da za ku sha? Babu. Sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan tahaddin, ya ce in ya janye ruwan wane ne zai kawo? Sai aka samu wani takadari, sai ke cewa alfu'us wal ma'awilu. Wai idan Allah ya janye nasa ruwan, to Allah wa shikenan za su samu ruwan ta hanyar diga da kuma haƙai. Abin da yau Allah amsa da shi kenan. To shi kenan a take kuwa Allah sai ya tsotse ruwan idonsa. Shi ruwan ido ai ya fi kusa da shi daga ruwan da ke cikin kogi ko ruwan da ke gidan ruwa.
Da gaske.
Sai Allah ce to ga wani ruwa nan wanda ya fi ka, ya fi komai kusa da kai, bari in cire maka shi, dawo da shi mu gani.
Ya Allah.
Abin da Allah ya masa kenan.
Subhanallah.
Saboda haka daga cikin ladabin wannan sura, wannan aya, idan duk aka zo karanta ta, in an karanta ta, to da Allah ya wannan tambayar, faman ya'tikum bima'in ma'in, sai ce Allahu rabbul alamin. Haka manzon Allah yake.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ana kiranta wato munjiya ita wannan aya, saboda alkawari da Allah ya bata cewa dukkanin wanda ya saba da karatunta za ta zama musabbabiya na a tare masa azabar kabari. Mutum zai zauna lafiya kalau muddin iya zamansa a cikin kabarinsa. Ana kuma kiranta waqiya. Yana cikin sunayenta waqiyatu, wato mai kiyaye mutane daga tsarmakatai, musibu na lahira.
Allahu akbar.
Duk mutumin da ya saba da karatunta, to insha Allah duk wannan bala'i da musiba ta alkiyama sai dai ya ji ana yi. Sai dai ya tambaya ce ina abin da ake cewa, ina tsayuwar da za a yi, ana gumi, ana matsatsa, ana ga zafi sama, zafi ƙasa. Idan ka tambaya ina an ce za a yi, a ina ake, na ce ana can inda ake. Ana can ana yi. Kai Allah ya maka rahama gaban wannan. To sabawa da karatunta yana da amfani ƙwarai da gaske. Duk Alƙur'ani wato haskensa, hasken Allah ne subhanahu wataala. Amma kuma irin hikimarsa, Allah sai ya keɓanci waɗansu surori sai ba su darajoji wanda kuma bai ba ragowar ba.
Haka ne. Barakallah.
Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نون.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والقلم وما يسطرون.
Allah yana rantsuwa da alƙalamin da ake rubuta abin da ake rubutawa da shi a cikin Lauhul Mahfuz. Kuma da abin da mala'iku suke rubutawa na alkhairi ko sharri.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Akan me Allah ya wannan rantsuwa da nunu? Allah ya rantsuwa da cewa wallahi kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba mara hankali ne kai ba saboda ni'imar da Ubangiji ya maka. Kamar yadda suke gaya maka, to Allah ya kore wannan magana har da rantsuwa akan ta.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Kuma wallahi ladan da ba abin yankewa ba ya tabbata a gare ka.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Kuma wallahi kana kan tadodi masu girma, sallallahu alaihi wasallam.
فستبصر ويبصرون.
Sallallahu alaihi wasallam. A ji waɗannan wato girmamawa da Allah ya tara masa a lokaci ɗaya.
Allahu akbar.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Rantsuwa Allah yake, wallahi kana kan tadodi masu girma.
La ilaha.
Al-akhlaqul azima. Babu wanda Allah ya tara wa manzon Allah, ya tara masa irin waɗannan akhlaqu irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zama dukkanin abin da yake da shi na tadasa, dukkanin su shirya ne. Duk wanda ka ɗauka kawai za ka shirya da shi. Kuma in kai sa'a ka kwaikwayi wani aikinsa guda ɗaya, wata tada tasa guda ɗaya tal, ka kwaikwaye ta da kyakkyawan niyya da ikhlasi, sai ta zama ta fi sallarka, ta fi azuminka, ta fi hajjinka, ta fi zakkarka.
Tabarakallah.
Kawai ka ji yayi, ka ce bari in yi irin yadda aka ce yayi, da kyakkyawan niyya ta neman tabarruki, in Allah ya dubi wannan sai ya fi taka ibadar. To su ne waɗannan akhlaqun da Allah yake rantsuwa cewa ya tara masa su.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
فستبصر ويبصرون.
Wa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu.
Allah.
Thumma asdafahu habiban bari'un nasami.
Allah.
Ma'anarsa da surarsa duk ta cika. Sannan bari'un nasami ko ya riƙe shi zama shine Habibullahi. Da sannan za ka gani, su ma za su gani.
بأيكم المفتون.
Wanne ne ku wanda fitina za ta auku a kansa? Za su ga cewa su ne fitina za ta auku a kansu.
إن شاء الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka ne masanin wanda ya bace wa tafarkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa.
فلا تطع المكذبين.
Kar ka dakata masu karyatawa da kai ya sallallahu alaihi wasallam.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Suna ta gurin da dai a ce kai abin da yake na ha'inci, su ma su yi sai sun ga kayi ne.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kar ka dakata dukkanin mai yawan rantsuwar ƙarya kuma wanda yake wulakantacce.
هماز مشاء بنميم.
Mai yawan raɗan mutane, mai tafiya da annabimanci da wato ɓata alaƙar mutane tsakaninsu.
مناع للخير معتد أثيم.
Mai yawan hana alkhairi, mai ruwa da haƙƙin da Allah ya bashi, sannan mai shishigi, mai yawan saɓa wa Allah.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mai kaushin hali, sannan kuma ɗan zina.
أن كان ذا مال وبنين.
Wannan wato fallasa da tonon asiri da Ubangiji subhanahu wataala ya masa shine jawo kansa.
Ba shakka.
Walid dan Mugira ne.
Haka ne.
Yana cikin wanda suke tsagalgalewa akan keta alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai ya zama da can yana da wani wato abun kunya wanda Allah ya rufa masa asiri. Ashe ba shi da uba, ba dan halal ba ne shi. Amma haka ya rayu ba a san da wannan mummunan sifa tare da shi ba. Allah ya rufa masa asiri. Sai daga ran da ya zama ya samu kansa a cikin masu tsagalgalewa a cikin wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ya sauka masa da wannan sifofi. Wanda Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa a matsayinsa na turjumanul Qur'ani, wanda Allah ya masa baiwar sanin Alqur'ani, sai bai san wani mutum da Allah ya masa wato mummunan zambo irin wannan mutumin ba.
Subhanallah.
Allah ya zambace shi da miyagun kalmomi, kowace ɗaya ta isa bala'i a cikin rayuwa.
La ilaha.
Allah ya tara masa su shi kaɗai. Sai bai san wanda ya samu irin wannan bala'i irin wannan ba. To me ya sirri a cikin samuwarsa ga wannan musibu? Sirrin shine da can da bai fada cikin wannan aiki na zagin shugaba da wata wulaƙanta shi ba, Allah ya rufa masa asiri.
Haka ne.
Amma da ya jefa kansa a cikin cin mutuncin shugaba alaihi salatu wasalam, shikenan sai Allah ya tona masa asiri.
Allahu akbar. Gaskiya.
Yana jin wannan, shi kansa da bai san cewa shi dan zinan ba ne. Sai da wannan ta sauka, sai ya ce to fa Alƙur'anin nan baya ƙarya. Ya je ya samu mahaifiyarsa tana nan da ranta, ya ce me yake faruwa, ga abin da yau aya ta sauka a kaina.
La ilaha.
Ta ce masa to wannan abin da aka gaya ma gaskiya ne.
La ilaha.
Ta ce mahaifinka wato ya taɓa da'awarka bayan shekara 18.
La ilaha.
Ta ce shi kai da kake danganta zuwa gare shi, ce shi ba mahaifinka ba ne.
La ilaha.
Ta ce gaskiyar magana mahaifinsa wani makiyayi ne ta miƙa kanta zuwa gare shi a cikin daji. Tun da yake bai taɓa sanin wannan sirrin ba sai a ranar.
Subhanallah.
Da ya rufa kansa asiri, ya kauce mutuncin shugaba, da Allah zai bar shi har ya mutu ba za a san wannan sirrin ba. Amma da ya jangolo wannan, shikenan Allah sai ya kwaye masa. To wannan ishara ce babba. To duk mutumin da yake neman ya gama da duniya lafiya, ya gamu da Allah lami lafiya, kuma asirinsa ya rufu a duniya da lahira, to ya kauce mutuncin manzon Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya, tabarakallah.
Sarkin da ya wancan aikin a wancan shekarun yanzu ma shi ne.
Gaskiya ne.
Yanda yake kishinsa a wancan lokacin, yanzu haka yake kishinsa.
Gaskiya ne. Tabarakallah.
Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya kauce ta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin gadara ce kake da ita, wallahi mutum ya shiga wannan layin, Allah sai ya nuna masa iyakarsa.
Ba shakka. Subhanallah.
أن كان ذا مال وبنين.
Yana wannan abin da yake yi na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadan ya gan shi ma'abocin dukiya da 'ya'ya masu yawa.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
In ana karanta masa ayoyin na Alƙur'ani, sai ya dinga cewa kai waɗannan fa tatsuniyoyi ne irin na mutanen da.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce rabu da shi, za mu sanya masa alama a hancinsa wanda kowa sai ya gane shi da ita kuma sai ya mutu da ita. Shi ne sai ya sa aka datsa masa hancinsa, aka yi masa wani bille tun daga wato goshinsa har zuwa hancinsa a ranar Badar. Aka datsa masa goshin da hancin, ya zama da wannan billen ya mutu.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ya ce wallahi mun jarraba mutanen Makka da yunwa da kuma fari sanda suka ƙi ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda muka jarraba mutanen gona wanda suka yi rantsuwa kan cewa za su tafi za su yanke amfanin wannan gona suna masu yin sammako.
ولا يستثنون.
Amma sai ba su ce in Allah ya yarda ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Dan Allah ya gwada musu kuskuren su, Allah sai ya aiko wuta cikin dare, sai ta ƙone wannan gona tasu. Suna cikin bacci.
فأصبحت كالصريم.
Sai wannan gona ta waye gari kai ka ce wani yankin dare ne, baki kirin, kuma da ke ya zama kirin kamar gawayi.
فتنادوا مصبحين.
Suka kirawo junansu lokacin asbahi.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suka ce ku yi sammako, ku taho ku yi sammako ya zuwa yankan amfanin gonarku in kun kasance wato masu buƙatar amfanin nata.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka sace jiki suna tafiya suna asarta tafiyar su, kada ma a gane cewa sun tafi gona saboda za su ciro amfaninta, kar a bi su kuma su sama mutane ladan ganin ido.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa su yi ƙoƙari kada wani miskini ya shigo musu wannan gona a nan a wannan rana, kar su ba shi haƙƙinsa.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka yi sammako suka tafi suna can cewa suna da ikon da za su hana wa mabukata haƙƙinsu na wannan gona.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Aiko lokacin da suka ga wannan gona, duk abin da ke cikinta ya zama irin kamar gawayi, sai suka ce aiko su sun yi batan kai, wannan ba gonarsu ba ce.
بل نحن محرومون.
To kuma bayan sun gane cewa gona ta ce Allah ya ƙone abin da ke cikinta, sai suka ce a ashe dai su ne ababen haramtawa amfanin wannan gona.
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون.
To sai babban su yake cewa ai dama na gaya muku, me yasa tunda kuke cewa za ku je yanke wannan gona ba ku ce in Allah ya yarda ba? Sannan me yasa ba ku tuba daga wannan mummunan kudirin naku na cewa ba za ku ba fakiri haƙƙinsa a cikinta ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
A sannan suka gane kuransu, suka ce tsarki ya tabbatar wa Ubangijinmu. Suka ce wallahi su sun kasance mutane ne masu zalunci domin sun hana fakirai haƙƙinsu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai shashin su ya gabato a bisa shashinsu suna zargin junansu.
قالوا يا ويلنا.
Suka dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
إنا كنا طاغين.
Suka ce wallahi su sun kasance masu yin shishigi.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Suka ce suna roƙon Ubangijinsu ya musanya musu wata gona wato wadda tafi wannan wadda aka ƙone ta ɗin nan. Hakika su masu kwaɗayin rahamar Ubangijinsu ne. To a nan tunda Ubangiji subhanahu wataala ya ga cewa sun yi nadamar abin da suke kuma sun gane kuransu, to dama abin da Allah ke so kenan. Sai aka roto cewa Allah ya musanya musu wata gonar wadda tafi waccan ɗin. Dama ayar da ake so a nuna musu su gane kuma sun gane.
Allah.
Eh.
كذلك العذاب.
To haka nan azabar Allah take ga wanda ya tsoraci tsayawa gaban mahaliccinsa.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Amma wallahi azabar lahira mafi girma ce daga azabar duniya, da sun kasance sun san haka da ba za su dinga saba masa ba.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Wallahi ma abota tsoron Allah, aljannan ni'imomi sun tabbata nan ga ubangijinsu.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya ce zama ma sanya masu ba da gaskiya da mu kamar masu saba mana.
ما لكم.
Me ya same ku?
كيف تحكمون؟
Me yasa kuke irin wannan bataccen hukunci?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Ko kuna da wani littafi ne wanda kuke karanto wannan abin a cikinsa cewa Allah zai daidaita mai sabansa da mai binsa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Lalle abin da kuke zaɓa kanku ya tabbata a gare ku a cikinsa.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟
Ko kuna da wasu alƙawura ne masu ƙarfi a gare mu har zuwa tashin alƙiyama?
إن لكم لما تحكمون.
Lalle abin da kuke hukuntawa kawukanku shi ya tabbata a gare ku.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ka tambaye su wane ne a cikinsu mai lamunce musu da wannan abin da suke faɗa.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ko kuma suna da wasu abokan tarayya ne, to su zo da abokan tarayya tasu wanda za su tabbatar musu da wannan in sun kasance masu gaskiya.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
A ran da ake yaye maƙyangyama, ake kiran kafirai zuwa sajada, amma ba za su iya ba saboda ba su saba da yinta a cikin duniya ba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
An ga yawma yukshafu an saqin, ran da ake yaye maƙyangyama.
Ya salam.
To ita kashfu saƙin nan kamar da muka faɗa a cikin suratul Namli tana zuwa da ma'anoni daban-daban a lugha ta Larabci.
Na'am.
Kashfu saƙi, mutum ya cire wando ya ga maƙyangyamarsa, ko namiji ko mace, ina iya nuna wannan ma'anar.
Na'am.
Kashfu saƙi yana nuna wato yaƙi ya ɓaci, mutum ya tafi wajen yaƙi amma yaƙi ya ɓaci, ko mutum ya shiga cikin wani bala'i, tashin hankali.
Subhanallah.
To an ga ai yawma yukshafu an saqin, ran da ake yaye maƙyangyama, ibara ce a nan Ta wato musiba da tashin hankalin alƙiyama.
Subhanallah.
Ba yaye wandon ne a cire zani ko wando shine kashfu saƙi ba. A cire wato musiba in ta damu mutum, to ya shiga cikin kashfu saƙi.
To.
Kamar da Shehu namu yake faɗa a nan, ce kashfu saƙi ibaratun an shiddatil amri yawmal qiyamati.
Haka.
Tsananin musiba a ran alƙiyama. Lil hisabi, saboda hisabi. Wal jaza'i, da kuma jaza'i. Yuqalu kashafa al harbu, kashafat al harbu an saqiha. Ana cewa wato yaƙi ta yaye maƙyangyamanta, idza shaddatil amru, idza ishtadda al amru, idan yaƙi ya tsananta, a ce kashafa saƙu.
To.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Idanunansu suna ƙasƙantattu, wulakanci na lulluɓe musu.
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Sun kasance a lahira, a duniya ana kiransu akan su zo su sajada, amma suna ƙi, suna lafiya ƙalau, amma ba za su yi ba.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Allah ya ce banni da mai karyatawa da wannan alƙur'anin.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Da sannu za mu yi musu maƙarƙashiya. Za mu kama su a hankali a hankali ta inda ba sa tunanin za mu kama su ta nan.
وأملي لهم.
Allah ya ce ina jinkirta musu ne.
إن كيدي متين.
Kuma wallahi kaidi na, in ji Allah, mai ƙarfi ne, wanda duk na shirya masa kaidi na ba zai iya kubuce masa ba.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kana tambayar su lada ne bisa ida ake ya zama su ababen nauyayawa ne a wajen biyan wannan ladan?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko kuma suna da gaibu ne da suke rubutuwa daga cikinsa?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, duk abin da ya tsara maka, to ka yi haƙuri ka karɓa, ya sauka a kanka. Kar ka zamo kamar ma'abocin kifi, shine Annabi Yunus, lokacin da ya ƙosa ya garaje, bai saurari an ce masa ya fita ya bar mutanen nasa ba. Ya kirawo mahaliccinsa ya ce, Ubangiji na, wato ka taimake ni, ka fidda ni daga cikin wannan kifi, bayan kifin ya haɗe shi.
نعم. وهو مكظوم.
Ina mai haɗiye fushi, shi Annabi Yunus ɗin.
نعم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Ba dan wato rahama daga gare mu ta da shi Annabi Yunus ba, to da an jefo shi daga cikin kifin nan yana abin zargi, sai dai kuma rahama ta lulluɓe shi. Amma ba dan rahama ta lulluɓe shi ba, da sai a jefo shi yana abin zargi. To wannan wato shi ke nuna cewa kamar da zai zo a gaba. Na'am.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Wannan shi ne isa wato abin da makaranta a baya da abin da aka karanta aka ja mana yanzu, shi yasa wasu malamai suke ganin wato Sayyidina Yunus alaihi salatu wasalam, sanda ya kirawo mutanen ma, wato bai zama annabin ba tukun, bai zama rasulin ba a sannan tukunna. Kira ne dai yake musu zuwa su ba da gaskiya da Allah. Domin abin da aya take nunawa, wato da yayi kiran, ya yi kiran ba a yana rasulu ba, a dai matsayinsa ne mai kira zuwa ba da gaskiya da Ubangiji. Ba a amsa masa ba. Yayi addu'a aka amsa, amma bai jira ya ga fara saukar azabar nan ba. Sai suka nemi gafara ta Ubangiji, sannan sai aka ɗauke musu azabar. To shikenan, bayan yana cikin kifi, sai kifin ya jeho shi. Ba dan yana wannan tasbihi da addu'a da yake ba, an ce da an jeho shi yana abin zargi. Amma an jeho shi ba abin zargi ba. To sai aka ce fajtabahu rabbuhu.
Allahu akbar.
Bin nubuwwati.
Allahu.
Bayan wancan abin da ya faru, ya faru kenan, a sannan bai zama rasulun ba. To kuma daga sannan sai kuma Allah ya naɗa shi zama rasuli, kuma annabi rasuli.
Tabarakallah.
Faja'alahu minas salihin.
Tabarakallah.
Ya zama daga cikin managartan bayan Allah, su ne annabawa. Ashe kenan sanda yayi wancan abun ba a yana rasuli yayi ba. Sai bayan wannan abin ya ƙadiyya ta wuce, ya nemi afuwa, an masa afuwa, sannan kuma aka ce ya zama rasulullahi.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Lokacin da kafirai suka kusa su sirmanyo da kai, ya sallallahu alaihi wasallama, saboda duba, sun kura masa ido. Suna ci, sanda suka ji Alƙur'ani, suna cewa wannan wato mara hankali ne. Sun kusa su jefo shi ƙasa saboda duba. Abin da ake cewa wato hau, kowa ya zazzare ido. Idan aka ga abin da ba a taɓa gani ba, aka ji abin da ba a taɓa ji ba, sai a zare ido ana kallon mai yin wannan abu. To inda suka haɗu da yawa, suka zazzare masa ido suna wannan kallon, Allah ya ce sun kusa su jeho shi ƙasa daga inda yake tsaye yana yin wannan isar da aiken.
Ba dan Allah ya ba shi kariya ba. Saboda haka ashe hau abu ne tabbatacce. Kuma shi ne wasu ke cewa wannan abu yana da alaƙa da abin da ke cewa da shi maita.
To.
Eh, maita.
Na'am.
To amma waɗanda Allah ya ba su kariya kuma ba abin da wannan abin yake musu.
Kare mu.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba sai wa'azi ne shi ga talikai, ba mara hankali ba ne. Shi wato maganin hauka ma ake yi da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحاقة ما الحاقة.
Matabbaciya, menene matabbaciyan nan?
وما أدريك ما الحاقة.
Me ya sanar da kai menene wannan matabbaciyar?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Samudawa da Adawa sun karyata da mai kwarkwasar al'umma da bala'inta da musibarta, alƙiyama kenan.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma Samudawa sai muka halakar da su da iska mai shishigi mai tsananin amo wadda take ta wuce iyaka a wajen ƙarfinta.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Amma su kuma Adawa sai muka halakar da su da iska mai taurin kai kuma mai tsananin ƙara.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
Ubangijinsu ya kwararo musu wannan iska kwana 7 ana yi da kuma wato da yini 8 ana kwarara ta a gare su ba dare ba rana, a jere a jere, sai da ta halaka da duk abin da yake mai motsi a cikinsu.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kana ganin mutanen wato Adawa a zube wato a kan ƙasa, an kifar da su inda suke zangan zangan ɗin nan, kai ka ce su bishiyar dabino ce aka sare ta ƙasa ta faɗi.
Subhanallah.
Inda suke abin mamaki a wajen tsayawar tasu, in suna tsaye a tsawon nasu suna tsaye a gansu kan bishiyar dabino doguwa, haka kuma ga su a kwance. Bishiyar dabino amma kuma a kwance.
La ilaha illallah.
فهل ترى لهم من باقية.
Yalla kana ganin wani ɗaya daga Adawa a yau ya ragu a duniya? Ko ɗaya babu, Allah ya share su.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fir'aunu da wanda ke gabansa da Mutafikatu dukkanin su ne mutanen Annabi Lutu, sun zo da abin da yake na aika aika.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Sai suka saba wa manzon ubangijinsu, sai muka kama su da kamu wanda yake mai tsananin ƙarfi, wato suka zama suna bambaro akan ruwa.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Wallahi mu lokacin da ruwa ya yi bambaro, wato ya yi shishigi akan ku, sai muka ɗauke ku akan ruwa mai gudana, shine jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Dan mu sanya ku, mu sanya wannan abin da muka yi na tserar da wanda suka ba da gaskiya daga mutanen Annabi Nuhu ya zama wa'azi, wa'azi ne ga wanda za su zo a baya, kunnuwa masu kiyaye wa'azi kuma su kiyaye shi.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Wata wato wata latifa, wata wato wani abin mamaki wanda yake zo mun ɗazu nake tunanin wannan abin.
Allah ga. Na'am.
Wato wata karama za mu ce, mu'jiza ce ta Sayyidina Nuhu alaihi salatu wassalam.
To. Na'am.
An yi magana cewa mutanen da suke cikin jirgi mutum 80, maza 40, mata 80.
Haka ne. Na'am.
A maza 40, mata 40, suka zama 80 gaba ɗaya.
Na'am.
Sun kwana 40 a cikin jirgin nan.
To.
To amma ba mu ji cewa da me suke ci, me suke ci, me suke sha suka rayu.
Haka ne.
In mutum zai shiga jirgin sama, zai tafiyar awa 1 ko awa 2, ai sai an ba shi abinci.
Ana bayarwa.
Ka abin shi da yunwa.
Ana bayarwa.
To amma ga wanda sun shiga cikin jirgi kuma sun zauna kwana 40, wa yake ba su abinci? Wa yake ba su abin sha? Ya kai suka rayu kuma suka sako lafiya ƙalau.
To.
Su da dabbobin da suke cikinsu.
Allahu akbar.
To dole a nan akwai wani abin da ya faru. Shine irin yadda Allah ya nuna abin ya zama a cikin siga ce ta mu'jiza. To ya zama Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu ƙoshi.
To.
Ba su da buƙatar ci, ba su da buƙatar sha.
Allahu akbar.
Da mutanen da dabbobin, Allah ya ƙara musu wata sifa irin ta mala'iku.
Allahu akbar.
Kwana 40 ba sa buƙatar ci, ba sa buƙatar sha.
Allahu akbar.
Har suka dawo doron duniya.
Gaskiya.
Kuma da aka dawo doron duniyar, wannan abin bai rabu da su ba. Saboda me? Saboda ai sanda suka dawo duniyar gaba ɗaya ta zama taɓo.
Gaskiya ne.
Sun yi samu kwanaki ma akan jirgin kafin su sauko ƙasa. Saboda a wannan halin in suka sauko za su nutse ne a cikin taɓo.
Subhanallah.
Sai da suka zauna wasu kwanakin har ƙasa ta fara ɗan tauri-tauri da in sun sauko za su iya Takawa ba su nutse a cikinta ba.
Na'am.
To ƙirga waɗannan kwanakin ka haɗa da wancan kwanakin da suke a cikin jirgi.
Subhanallah.
Sannan kuma da suka sauko ɗin, yaushe aka shuka abinci har abincin ya fito, har aka samu aka girka, aka fara ci, aka fara sha? Duk wannan wata magana ce.
La ilaha illallah.
Eh, Allah subhanahu wataala in ya shirya abu, to kuma sai ya tsara duk abin da yake mai wahala a ciki, Allah sai ya bashi mafita.
Gaskiya ne, tabarakallah. An tadabburi.
Allahu akbar.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho busa ɗaya.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗago ƙasa, wato aka ɗaga ta, sai da aka ɗaga ta sama tukunna, da ƙasar da duwatsun, sannan aka dandake su. Wato ba za a dake su a inda suke ba tukunna, da dutsen da ƙasa sai an ɗaga su haka tukunna, sannan a doke su. Haka Allah ya musu.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Ran nan ne mai aukuwa ta auku, alƙiyama kenan.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Sama ta kece a wannan rana, duk da ƙarfin da Allah ya mata, ita ƙarfa ce, amma a ran nan sai ta zama da rauna, Allah ya keketa ta.
والملك على أرجائها.
Ga mala'iku suna kewaye da sassan sama gaba ɗaya.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
A saman mala'ikun nan kuma akwai mala'iku guda takwas a sannan suna ɗauke da al'arshin Ubangiji.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
A wannan rana ce ake bujuro da ku gaban Ubangiji. Babu wani abin da yake na asirin ku wanda yake ɓuya ko mai kankanta su gaban Ubangiji.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Amma wanda aka ba shi littafinsa da hannunsa na dama shine mumini, ina cewa ku ungo ku karanta littafina, farin ciki ya tabbata gare shi.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Yana cewa dama ni na kyakkyawan zaton zan gama da wannan kyakkyawan sakamakon nawa.
فهو في عيشة راضية.
To wannan ina cikin rayuwa ya dajiya.
في جنة عالية.
Ina cikin aljanna maɗaukakiya a cikin 'ya'yan itaciyarta da Allah ya bata.
قطوفها دانية.
'Ya'yan itaciyarta dukkaninsu ababen kusantowa ne zuwa gare shi.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah yana cewa da su ku ci ku sha kuna ababen faranta wa rai saboda abin da kuka gabatar a cikin waɗannan kwanaki da suka wuce a duniya.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Kuma wata wato fa'ida muhimmiya, kullum muna jin wa'azi alƙur'ani, kar mu dinga ɗaukan ɓangare ɗaya. Da an faɗi alƙiyama gaba yana faɗuwa, dole gaba ya faɗi saboda ahwalin ta Allah ke sifanta mana.
Gaskiya ne.
Amma kada mu mance alƙiyaman nan, duk sanda Allah yake faɗar musibinta da bala'o'inta, a sannan kuma yana faɗi alkhairinta, tana ɗauke da alkhairi. Duk wannan musibin da ake faɗa, ai gashi Allah yana gaya mana yanzu, a gaya mana, amma mun mutu kitabahu bi shimalihi. To wanda aka bashi bi yaminihi fa, ai farin ciki ne. Saboda haka akwai ɓangaren da a cikin alƙiyama din farin ciki kawai za ka yi. Duk wannan musiba na tashin hankalin, sai dai ka ji an ce ai ana can ana yi a wani gurin, amma kai Allah ya tsare da kai.
Tabarakallah.
Saboda haka idan mun ji wannan wa'azin, to mu dinga sawa kanmu albishir, mu ce akwai ɗaya ɓarin fa wanda muke roƙon kullum Allah ya samu a cikin sa.
Haka ne. Tabarakallah.
Eh, gashi yanzu mun ji ahlul yamini, to ko za mu ji ahlul shimali, amma kuma duk tare suke.
Allah.
Ana wannan kuma ana wannan in lokaci ɗaya.
Allahu akbar.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Amma wanda aka bashi sakamakon aikinsa da hannunsa na hagu.
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Wanda yana cewa ina ma ba bashi wannan sakamako ba, ya duba ya ga ba abin da yake cikinsa sai bala'i.
Allahu akbar.
ولم أدر ما حسابيه.
Yana cewa ina ma bai san meye ƙarshen sakamakon nasa ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Yana cewa ina ma rayuwarsa duniya ita ce ta ƙarshe, ba zai sake ba za a kuma tashinsa a wannan ranar ba.
ما أغنى عني ماليه.
A ran nan yana cewa dukiyar da ya tara a duniya baki ɗaya ba ta yi masa amfani komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Duk wani ƙarfi da yake zaton yana da shi a yau ya kau gabaransa.
خذوه فغلوه.
Yana cikin wannan, yana wannan sambatun, Allah sai ya ga mala'iku ku kama shi, ku ɗaure shi a cikin maruruwa da sarƙa ta wuta.
ثم الجحيم صلوه.
Sannan ku jefa shi a cikin wutar jahim.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Sannan a cikin wannan wato sarƙa wadda tsawonta zira'i 70 da zira'in mala'iku, ku ɗaure shi, ku ɗaure shi a cikinta.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Dan hakika shi a duniya ya kasance baya ba da gaskiya da Allah mai girma.
ولا يحض على طعام المسكين.
Baya kwadatar da kansa ko waninsa a bisa ciyar da mabukaci.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Saboda haka a yau Ba shi da wata makotaka wadda za ta yi masa amfani.
ولا طعام إلا من غسلين.
Ba shi da wani abinci sai daga ruwan ciwon 'yan wuta da yake zagonye naman su, shi za a ce kuma shi ne abincinsa.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ba wanda yake cin wannan sai waɗanda suke ma'abota kuskure.
فلا أقسم به.
Allah ya ce wallahi mun san daga cikin ku akwai masu karyatawa da wannan alƙur'anin, kuma akwai masu gaskatawa.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wallahi shi alƙur'ani nadama ne akan kafirai sanda za su ga irin alkhairin da ake ba wanda suka gaskata shi, a sanda za su dinga nadama cewa me yasa su ba su gaskata shi ba.
وإنه لحق اليقين.
Wallahi shi alƙur'ani gaskiyar yaƙini ne.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar mahaliccinka, ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mai tambayo ya yi tambayo ga azaba mai aukuwa, shine Nadur ɗan Harisu.
للكافرين ليس له دافع.
Wanda wannan azaba ba wanda zai iya ije ta ga kafirai.
من الله ذي المعارج.
Ta tabbata daga Allah ma'abocin mahayin mala'iku a cikin sammai.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku suna hawa zuwa gare shi har da mala'ika Jibril a cikinsu, a cikin rana wadda miƙdarinta a cikin lissafin ku shekara 50,000 ne.
فاصبر صبرا جميلا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri, haƙuri kyakkyawa.
إنهم يرونه بعيدا.
Wallahi su suna ganin alƙiyaman nan fa, suna ganin ta a nesa a nesa.
ونراه قريبا.
Allah ya ce shi kuma a kusa yake ganin ta.
La ilaha illallah.
يوم تكون السماء كالمهل.
A ran da sama take kasancewa misalin kamar narkakkiyar azurfa.
وتكون الجبال كالعهن.
Duwatsu ake mai da su su zama kamar wato busai gashi na angalala wanda iska take yawo da shi a sama.
ولا يسأل حميم حميما.
Makusanci ba ya tambayar makusancinsa komai a wannan rana saboda tsananin musiba da ta shagaltar da kowa da kowa a cikinsu.
يبصرونهم.
Ana nuna musu fuskoki na masoyan junansu da junansu.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
A ran nan kafiri zai dinga wurin cewa ina ma ya fanshi kansa daga azabar wannan rana da 'ya'yansa baki ɗaya.
وصاحبته وأخيه.
Ya fanshi kansa daga azabar wannan rana da matarsa da ɗan uwansa.
وفصيلته التي تؤويه.
Da ma danginsa gaba ɗaya ko ƙabila sau da ke tattara shi baki ɗaya.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Bahaushe a wannan hali yana cikin wannan musiba, inda ya san za a karɓa sai ce duk Hausawa ma a karɓe su a musu azaba, shi a ƙyale shi. To inda ya san za a karɓa haka zai nema. To Allah ba zai karɓi wannan ba, ba zai ba shi wannan damar ba.
نعم. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Da duk wanda yake cikin doron ƙasa baki ɗaya sannan kuma ya tsere da shi.
كلا.
Allah ya ce ba zai karɓi fansa da gare shi ba.
إنها لظى.
Lallai ita dai wannan wuta wadda za a ƙona shi dai wuta ce ta laza.
نزاعة للشوى.
Kuma ita tsarin da Allah ya mata tana cinye naman kai sai ta bar ƙashin kai ya zama ƙwarangwal. Ita laza da an jefa mutum cikinta abin da take fara ci tana cinye fatar kai sai ta mutum ƙwarangwal kawai.
تدعو من أدبر وتولى.
Tana kiran wanda ya ba da baya gabarin imani kuma ya girman kai gabarin bin gaskiya.
وجمع فأوعى.
Ya tara dukiya ya kame ta bai ba da haƙƙin Allah a cikinta ba.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Wallahi shi mutum an halice shi mai raki.
إذا مسه الشر جزوعا.
In sharri ya same shi sai ta raki, lokacin da sharri ya same shi ya ta kuka yana ta damuwa ya sa kansa a cikin tashin hankali.
وإذا مسه الخير منوعا.
Amma fa idan alkhairi ya samu sai ka ji ya share bakin sa ya yi shiru, ba zai ba kowa labari ba, kada ma a sani balle ba kowa.
إلا المصلين.
Babu wanda baya wannan sai dai muminai masu ba da gaskiya da Ubangiji.
الذين هم عن صلاتهم دائمون.
Wanda suke dawama a cikin sallolinsu na wajibi da na kuma na taɗawu'i.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Wanda ya zama sun fitar da haƙƙi sananne a cikin dukiyoyinsu na zakka da suke bayarwa.
للسائل والمحروم.
Suna bewa wanda ya tambaya da wanda kuma sun sai yana da buƙata amma saboda kunya ba zai iya roƙa ba.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Su ne masu gaskatawa da ranar tashin alƙiyama.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Su ne waɗanda suke tsorace da azaba daga azabar Ubangijinsu.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Wallahi azabar nan ta Ubangijinsu ba a bar amincewar saukarta ba ce.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne waɗanda suke kiyayewa ga farjojin nan nasu, ba su aukar da su a cikin haramun.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Sai dai a bisa matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka na bayi, to hakika su ba ababen zargi ne cikin zuwa musu ba.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duk wanda ya nemi koma bayan wannan, to waɗannan su ne ainihin ma'abota shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne masu kiyayewa ga amanoninsu da alƙawarinsu idan suka yi.
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Su ne waɗanda suke tsaye da shaidodinsu, an ce su bayar, suna bayar da su a saboda Allah irin yadda ya kamata.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Su ne wanda suke kiyaye ba da sallolinsu a cikin lokatanta.
أولئك في جنات مكرمون.
Waɗannan sun tabbata ababen girmamawa ne a cikin aljannatan Ubangiji.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Me ya samu kafirai wanda suka kafirce da kai sallallahu alaihi wasallama suke masu kaifafa duba zuwa gare ka?
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Suna masu yin dako a dama da hauninka.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Kowane mutum daga cikinsu yana kwaɗayin a shigar da shi aljannan ni'imomi.
كلا.
Allah ya ce ba zan shigar da su ba.
إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah ya ce mu ne muka halice su daga abin da suka sani na wannan ruwa gaskantacce.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب.
Allah yana rantsuwa da Ubangiji mahudan rana da kuma faɗanta.
إنا لقادرون.
Allah ya ce wallahi shi mai iko ne.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Mai iko ne kan yi musanya waɗanda suka fi su biyayya, suka fi su rusunawa ga Ubangiji subhanahu wataala. Sannan su dai Allah ya ce ba za a tsere masa ba.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ka bar su ya sallallahu alaihi wasallam su dinga kutsawa cikin batancin su, su dinga wato wasanni har su game da ran da ake musu alƙawarin azaba a cikinta.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون.
Ran da ake fito da su daga cikin kaburburan su da sauri, kai ka ce su suna sauri zuwa wata wato wani abin nan wacila ko dirka wadda a kafa ta.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Idan janan suna ƙasa ƙasa sun koyar da kansu kar wulakanci na lulluɓe musu.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Ana ce musu wannan ce ran da ake musu alƙawarinta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Allah ya ce lallai shi ne ya aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya ce masa ya annabi Nuhu, ka je ka mutanenka wa'azi da cewa ka gargaɗar su da su tsaron Ubangiji tun kafin azabar Allah ba ta zo musu ba.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Ya je musu ya ce ya ku mutane na, wallahi ni manzon Allah ne mai gargaɗi gare ku.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Ku bauta wa Allah, ku tsorace shi, ku biyayya gare ni.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Zai gafarta muku zanubanku, ya jinkirta muku ba da azaba ba har zuwa lokaci abin ambato.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Wallahi ajalin nan na Allah idan ya zo ba a jinkirta shi, inda kun kasance kun san wannan to ba za ku yi nauyi a cikin ba da gaskiya da Ubangiji ba.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ya ce ya Ubangiji na, wallahi ni na kirawo mutane na, na yi musu wa'azin dare, na yi musu wa'azin rana.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Amma kiran da nake musu zuwa imani bai ƙara musu komai ba sai nisa ga barin ba da gaskiya.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Ya ce kuma hakika ne duk sanda na zo in ne musu wa'azi, ina kiran su don kai musu gafara, sai su dinga sanya hannayensu suna toshe kunnuwansu, su dinga lulluɓe kayansu tufafinsu kuma akan kawukansu don kar ma su ganni, kar su ji abin da nake faɗa. Su dinga zarcewa kan kafirci, suna girman kai akan karɓar imani.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan kuma ni na ambace su, na kira su zuwa Allah a sarari, na yi musu a ɓoye, na yi musu a sarari.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Sannan ni na bayyana kira gare su, na asirta asircewa, na kira zuwa gare su asirtawa.
فقلت استغفروا ربكم.
Na ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku.
إنه كان غفارا.
Wallahi Ubangiji ya kasance mai yawan gafara.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Yana aiko da ruwa mai, wato zai aiko muku da ruwa mai yawan kwarara a gare ku.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Zai taimake ku da dukiyoyi, ya ba ku dukiyoyi da 'ya'yaye, ya ba ku gonakai, kuma ya ba ku ƙoramai.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Me yasa ba kwa neman nutsuwa zuwa Ubangiji, ku nutsu ku ba da gaskiya da shi?
وقد خلقكم أطوارا.
Kuma gashi ya halice ku hali bayan hali, tun kuna ruwa kuka zama gudan jini, kuka zama tsoka, aka samu ku ƙashi, sannan aka cika halitta ku, sannan aka busa rai, sannan kuka girma har kuka mutu. Duk ba za ku yi la'akari da nan ku ba da gaskiya da wanda ya muku wannan ba?
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Sayyidina Nuhu alaihi salatu wasalam yana ba mu wata fa'ida a kira zuwa Ubangiji subhanahu wataala. Idan wato Allah ya ɗora wa mai kira zuwa shiriya, na mai kira zuwa shiriya, to baya saurin yanke haso ya ɗebe ƙauna daga abin da yake kira zuwa gare shi, sai ya iyayensa. Ya ce wato ya kira su a bayyane, ya kira su a sarari, duk irin abin da yake gani ya kamata ya musu duk yayi. To saboda haka a ƙarshe kuma da ba su ba da gaskiya da abin da yake kira su zuwa gare shi din ba, to sannan sai kai ƙara su zuwa Ubangiji.
Allahu akbar.
Shahidi shine thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Na kira wasu a ɓoye, na kira wasu a sarari. To duk wanda kake ƙoƙarin miƙa masa abin da yake na shari'a, kar ka yanke masa hanzari sai ka yi masa wannan tukuna, sai ka kirawo shi a ɓoye, ka kira shi a ɓoye, ka nuna masa abin da yake na shari'a, ka yi masa nasihun da ya kamata da kai sai shi sai Allah, a cikin hikima, a cikin taushi, ka yi iya ikonka. Idan bai yi ba, to sannan sai ka kira shi a fili, sai ka sarraha. Kun ga asarartu ne fara faɗa, eh, alantu kuma asarartu. To sai an yi amfani da hanyoyin guda biyu, a yi a asirce, a yi a bayyane. To idan duk bata amfani ba, to kuma sannan in annabi ne sai ya Ubangiji, Ubangiji na iya iko na. To haka kuma wato nasiha ita ma haka ake buƙatar ta. Wanda suke magabata, wanda Allah ya ba su jagoranci, idan suna wani abin da ke na kuskure wanda kake so ka ba da nasiha, ba su nasiha da kai sai su sai Allah, a asirce, ka iyayenka, abu kaza fa a gyara shi, abu kaza a gyara, abu kaza a gyara. Idan kai wato bai gyaru ba, to sannan sai ka bayyana, don kowa ya san cewa in amana ce akan ka, to kai ka sauƙi.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan matakai yana da kyau. Allah yana ba mu hanyoyin da annabawa suka bi wajen da'awa da kira suka samu nasara.
Gaskiya.
To irin waɗannan matakan su ya kamata a dinga bi don a samu nasara cikin kira da kuma maslaha ta shugabancin al'umma. Ba a zuwa kawai mutum ya kama lasifika ita sukan shugabanni, ana kushe su, ana a'a, sai kai gwargwadon ikon ka tukunna, ka kira su da kai da su, ka nuna musu ga shawararka, ga gyara, ka yi, ka yi, ka yi, ba a ɗauka ba. Kuma ka fito ka bayyana cewa don a san cewa kai da ake ganin amana ce, kai ma ka sauke, ka iya ikon, ba a ɗauka ba. To sannan kuma in za ka wani abu sai ka je ka yi. Amma matakin nan na bin hikima da yin abin a asirce shine na farko da ake so a dinga a fara ɗauka tukunna.
Tabarakallah.
Eh.
وقد خلقكم أطوارا.
Eh, na halice ku hali bayan hali.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Shin ba ku gani ba ya Allah ya halicci sammai guda bakwai, kuma ya su hawa hawa tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai?
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Ya sanya wata mai haske a cikinsa, ya sanya wata wato mai haske kuma mai sanyi, sannan kuma ya sanya rana mai haske kuma mai zafi.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
An ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya tara masa guda guda biyu din, ya zama nuru, ya zama siraju. Eh, shi manzon Allah siraju ne kuma nuru ne shi, rana ne shi, wata ne shi. Saboda me? Saboda Allah ya hada masa tsakanin sifatul jamali wal jalali. Sifatul jamali su ne wato abin da ya shafi taushi da laushi, kamar sanyin wata kenan. Sifatul jalali kuma abin da ya shafi zafi, kamar zafin rana. To saboda haka shi ya haɗa tsakanin zafin da kuma taushin. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatin. Saboda haka shi siraju ne shi kuma nuru ne shi.
Duk sunayensa ne. Saboda ya haɗa jamali da jalali. Sallallahu alaihi wasallam.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah ne ya fitar muku da tsirrai daga cikin ƙasa.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Sannan yake mai da ku cikin ƙasa bayan mutuwa ku, yake sake fitowa da ku fitarwa don ya saka muku.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Allah ne ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare ku.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Don ku dinga shiga tafarkai mai yalwata a cikinta.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Bayan Annabi Nuhu duk abin da ya kamata ya yi, duk abin da zai na ya yanke musu hanzari, ya yi a asirce, ya yi a bayyane, ya yi hikimar, ya yi kaushin, ya yi duk da ya gama. To da ya ga an tabbatar masa ba za a yadda da abin da yake faɗa ba, to sai ya gaya Ubangiji: Ubangiji, mutane na sun saba mu, sun dakata wanda dukiyarsa da 'ya'yansa ba sa ƙara masa komai sai hasara.
ومكروا مكرا كبارا.
Kuma sun ma yi makirci, makirci mai ƙarfi a wajen su ga cewa sun kashe ni.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Sun je suna gaya wa mabiyansu suna cewa kar ku bar bautar gumakanku, kar ku daina bautar gunkin Waddu da kuma Suwa'u.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Ko Suwa'u ko Yagusa ko Ya'uqa ko Nasr, duk gumaka ne wanda suke bauta masa wannan lokacin.
وقد ضلوا.
Shi yana cewa a bauta wa Allah, su suna cewa kada a bauta wa Allah, a ci gaba da bauta waɗannan.
وقد ضلوا كثيرا.
Gumakan nan sun ɓadda mutane da yawa.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Allah kada ya ƙara wa azzalumai komai sai taɓewa kan taɓewa.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
To saboda kusakuransu ne aka nutsar da su a cikin ruwan tufanu. Daga nan kuma aka zarce da su zuwa wutar jahannama.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
A sanda Allah yake nutsar da su a cikin wutan nan, a cikin ruwa, daga nan ake zarcewa da su cikin wuta, ba su iya samun mataimakan da za su hana wannan azaba ta Allah gare su ba.
وقال نوح رب لا تذر على الكافرين، لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Wato su mutanen Annabi Nuhu, wannan abin da Allah ya musu gashi yana gaya mana. Mimma khadi'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Wato inda za a bincika ba ruwan tufani, ba za a samu gawawakin su a ƙasa ba, a cikin ruwan. Da aka kashe su a cikin ruwan, bayan ruwan ya halakar da su, daga nan sai suka zarce jahannama. Shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan. Fa udkhilu nara.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Nuhu ya ce, Ubangiji, to lokaci fa yayi. Kar ka bar wani daga cikin kafiran nan, wato ya zama misalin kamar ganzaro a doron ƙasa. Duk inda wani kafiri yake, Allah ka shafe shi.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Domin Ubangiji, wallahi in ka bar su, za su ci gaba da ɓadda bayanka, kuma su ba za su haifa ba sai mai kafirci, mai fajirci gare ka.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Ya Ubangiji, kai gafara gare ni, kai gafara ga iyayena, iyayena sa kenan dukkanin su mu'mine ne. Sannan kai gafara ga dukkanin wanda ya shiga gidana ko masallacina, mu'mine maza da mata, duk kai gafara gare su.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah kada ƙara wa azzalumai komai sai halaka kan halaka, shi kenan sai Allah ya halakar da su. To duk wanda yake son ya shiga wannan addu'a ta Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, dan addu'ar mataki biyu ce. A matakinta na farko, wato yayi addu'a ga kansa, sannan yayi addu'a ga iyayensa. To dama wannan shine sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in za ka roƙi alkhairi ka fara da kanka, sannan ka roƙa wa kuma mahaifanka, sannan kuma sai ka buɗe addu'a. To abin da yake nan, ya nemi gafara ga kansa, sannan mahaifansa, sai ce waliman dakhala baiti, ga wanda ya shiga gidana. Malamai suka ce to baiti ɗin nan zai ɗauki ma'anar manzili ko kuma masjidi, ko masallacinsa ko gidansa. To gidan nasa da masallacinsa duk suna Iraki. Akwai garin da ya rayu a ciki wanda mafarar tanura har yanzu yana nan, inda ruwan ya fara bullowa na ruwan tufanin, rami ne sai da tsani ake shiga ciki. Kuma har yanzu da yake rabonmu da wurin an ɗan shekaru, in ka shiga wurin za ka ga wato ruwa ne a ciki baƙi ƙirin, kamar an dama gawayi. Da ganin ruwan nan mutum ya san ruwan bala'i ne, ruwan azaba ce. To wannan rami, wannan tanderu, to cewa aka yi in azaba za ta fara ta nan ruwan zai fara fita. To wannan tanderun gashi a nan, in ka matsa gaba kaɗan bai fi mita 4 ba, ga gidan nasa daga gaba. Kuma in ka yi wajen Hannunka na hagu kuma ga masallacin nan.
Allahu.
To wanda yake so ya shiga wannan addu'ar mataki mataki, sai ka je ka shiga masallacin, sannan ka shiga gidan. To ka cinye wancan daraja ta mataki na farko.
Allah.
Sannan kuma a yanzu wanda bai je ba kuma gashi nan, wali man dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minati.
Allah.
Kuma yayi maka addu'a, amma baka je ba gashi ya saka cin addu'a.
Allahu akbar.
Saboda karamcin annabawa da san suke kullum alkhairi so suke shafa kowa da kowa.
Gaskiya.
Allah ya saka musu alkhairi. Bismillah. Lokacin da muka je ziyarar Annabi Nuhu din a Iraki, to a cikin wanda aka muke tare da su, wani sai ya je ya samu jarka, sai ya ɗebo wannan ruwan bai kiran da shi, da ya fito da shi a cikin ayar namu, sai wani ya gani.
To. Na'am. To.
Sai ya ce masa, "Me za ka yi da wannan ruwan? Da Allah je ka zubar da shi, me yau amfani wannan ruwan?" To sai ya tafi, sai shi karasa gurin malam, sai ce, "Na ɗebo wannan ruwan, kuma ga shi wane ya ce in zubar da shi, bai da amfani." Sai ce, "Ai gaskiya gaya maka, me za a yi da wannan ruwan da aka yi azaba da shi? Me kake nema da shi?"
Allahu.
Sai bai da wani amfani wannan ruwan.
Allahu.
Ai ba irin sa ake ɗiba ba. Bari in ka je rijiyar Annabi Yunusa, wadda har ita ma tana a Iraki din, har tana a Iraki din, sai ka ɗibi wannan ruwan, shi ne albarka. Amma wannan ruwan bala'i ne, azaba aka yi da shi, bai da wani amfani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, haka za ka ji bakirin kamar gawayi aka nika aka zuba a ciki.
La ilaha
Tunda ya gani ya san bala'i aka yi da wannan ruwan.
Subhanallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga yawon mutane ka ce wallahi an mun wahayi cewa lalle wani yanki na aljannu sun ji karatuna, wanda ake ce musu jinnun nasibina, sun ji karatuna, sai suka ce wallahi mun ji Qur'ani mai ban mamaki a cikin ma'anoninsa.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Yana shirewa zuwa gaskiya, sai muka ba da gaskiya da shi.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Mun yi alƙawarin, ji aljannu suka ce, daga yau ba za mu ƙara shirkanta kowa da ubangijinmu ba.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Aljannu suka ce wallahi girman ubangijinmu ya girma, ubangijinmu bai riƙe ɗa ba, bai riƙe mata ba.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Aljannu suke cewa lalle wawayensu sun kasance suna faɗa ƙarya, suna danganta wa Allah, suna danganta masa mata da ɗa.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Aljannu suka ce lalle su sun tabbatar da cewa suna zaton cewa mutum da aljan ba za su faɗi ƙarya su danganta wa Allah ba.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Kuma hakika waɗansu mazaje daga mutane sun kasance suna neman tsari daga wasu mazaje daga aljannu. To wannan neman tsari da suke da aljannun nan, su mutanen nan, sai ya ƙara wa aljannun nan taurin kai. Aljan sai fara cewa muna shugabantar aljannu, yanzu muna shugabantar mutane kuma. Saboda in za su shiga cikin daji, sai ka ji mutane suna cewa na'udhu bi sayyidi hadal makani min sharri sufa'i, wa yana neman tsari daga shugaban aljannu na wannan dajin daga sharrin wawayensa, maimakon ya nemi tsari daga Allah. To aljannu, sarakunan aljannu da suka ji ana wannan, suka ce a shikenan, ashe yadda muke shugabancin aljannu muna shugabancin mutane ma, tunda har mutane suna neman amana a gurinmu. To sai ya ƙara musu girman kai wannan abin da ake musu.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Hakika su aljannu suna zato kamar yadda kuma mutane kuke zaton cewa Allah bai aiko kowa ba.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Aljannu suke cewa sun shafi sama don satoji kamar da suka saba, amma kuma yau sai ya zama sun same ta an cika ta da masu gadi na mala'iku da kuma taurari na wuta masu ƙone masu zuwa sata ji. Wannan ya faru daga ran da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an bar ƙofa a buɗe, aljannu suna zuwa, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, suna ɗora fili, suna sato ji, suna kawo bokaye. Amma daga ran da aka aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya kawo mala'iku suke gadin sama da kuma taurari na wuta. Duk wanda ya je wannan satin jiya suka kashe shi.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Aljanu suke cewa sun kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuwa suna zama a cikin gurare don satoji.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Amma fa a yanzu daga sanda shugaba aka aiko shi alaihi salatu wasalam, duk wanda ya je satoji zai tarar da cewa tauraro yana ne yana jiransa, tauraron wuta yana zuwa zai zo soke shi, kashe shi.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Aljanu suke cewa ba su sani ba, hana sata jin nan da aka yi, sharri ake nufi da wanda ke cikin ƙasa, ko Ubangiji ina nufin shirya da su ne?
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Aljanu suke cewa daga cikinsu akwai managartan bayi, muminai masu biyayya ga Ubangiji, kuma akwai sabanin haka, akwai kafirai da yan bid'a da yan wato duk firakun nan da ake da su a cikin mutane, duk akwai sashin aljanu.
كنا طرائق قددا.
Sun kasance hanyoyi daban-daban, irin mu'tazila ɗin nan da ake faɗa, mu'tazila ce da yan shi'a ne da mabiya a sufiya ne, duk inda aka sani cikin mutane akwai su a cikin aljanu. Yan wahabiya duk akwai su a ciki.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Aljanu suke ce amma su sun kyakkyawan zaton cewa ba za su iya wa Allah a doron ƙasa ba, sannan ba za su iya guje masa a guje ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Suka ce su lokacin da suka ji Alkur'ani sun ba da gaskiya da shi.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Duk wanda yake ba da gaskiya da Ubangiji to ba zai tsoraci tauyewa a cikin alkhairinsa ko kuma ƙari cikin mummunan aikinsa ba.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aljanu suka ce daga cikinsu akwai musulmi kuma akwai kafirai a cikinsu.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Duk wanda ya musulunta daga cikinsu, waɗannan su ne suka nufi hanyar shirya.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Amma kafirai daga cikinsu sun kasance gumagumai na wutar jahannamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Kuma wallahi da mutane sun daidaito akan tafarkin musulunci, tafarki na daidai, da mun shayar da su ruwa mai yawan kwarara daga cikin sararin sama.
لنفتنهم فيه.
Don mu jarrabe su a cikinsa.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wanda ya bijire gaban ambaton ubangijinsa, za mu shigar da shi azaba mai tsanani.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wallahi masallatai dai na Allah ne, kada ku shiga cikin masallatai kuma ku dinga shirka da Allah a cikinsu. Aka ce kamar da kama kanatil yahudu wan nasara idza dakhalu kana'isahum wa bi'ahum ashraku. Kada ku yi kamar da Yahudawa da Nasarawa suke yi in suka shiga cikin masallatansu, su wato kanisosinsu Kiristoci, su kuma Yahudawa suka cikin biya'u, bi'a ake cewa da ita, wurin bautarsu, sai su dinga shirka da Allah. To kuma musulmi kada ku yi wannan. In kun shiga masallaci to kada ku komai sai bauta Allah maɗaci shi kaɗai.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Hakika lamarin lokacin da Sayyidina Abdullahi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, ya tashi yana kiransu zuwa Ubangiji, su waɗannan aljannu sun kusa su yi damfami a kansa, sun kewaye shi, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, kowa so ke gan shi, ina ganin shi yana jin wanda yake faɗa.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Ya ce hakika dai ina kira ne zuwa mahalicci na, bana shirkanta komai da Ubangiji na.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ce ne ni bana mallakar amfani ko cuta a gare ku.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ce ni hakika ni ba wanda zai tare ni daga azabar Allah in na saba masa, sannan ba zan samu wani guri na ɓuya ba daga barin azabar Ubangiji.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Mafakata shine isar da aike na da Allah ya kunya da shi da kuma aike aikensa.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wanda yake saba wa Allah da manzansa, lalle wutar jahannama ta kasance sakamako gare shi, sannan da wama zai a cikin ta har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Sai lokacin da suke ganin abin da aka yi musu alƙawarin sa na azaba, a ran nan za su gane waye mafi raunin runduna, waye mafi kankantar adadi, za su gane cewa su ne.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ce ne wasu ban sani ba abin da ake muku alƙawarin sa na azaba a kusa yake ko kuma halicci na zai sanya shi a nesa.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah shi ne masanin abin da ya ɓuya na daga gaibu, ba kuma wanda yake tsinkaye a cikin gaibin Ubangiji daga cikin mutane.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Sai dai kawai wanda Allah ya zaɓa ya yarda da su daga cikin bayansa, na daga annabawansa, Da mala'ikunsa da kuma bayansa managarta. To waɗannan Allah yana sanar shi su gaibu.
Allahu akbar.
Hakika wannan yana shiga wato daga yana bashi mai gadi, mai dako har ya isar da wannan sako da Allah ya dora masa.
ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا.
Allah yana baiwa annabawa wato masu gadi na mala'iku su yi gadin annabi har ya isar da saƙon Ubangiji. Kuma Ubangiji ya bayyana cewa annabawan nan sun isar da saƙo wanda Ubangiji sai ya aiko su da shi. Sannan ilimin Ubangiji ya kewaye da sanin kowa, ya kewaye da sanin komai daga cikin halittarsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Ya wannan annabi mai lulluɓa da mayafi lokacin saukar wahayi zuwa gare shi, saboda sanyi da yake samu, yana cikin yanayin da yake samun sa, idan wahayin da ya saukan masa sai ya dinga jin sanyi wanda yake mai ratsa gashi, ya dinga makyarkita kamar jikin sai ya tsage. To sai ya dinga cewa zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni.
Allahu akbar.
Shi ne sai aka yi masa wannan suna da wannan abin da yake faɗa, almuzammilu, wanda yake cewa a lulluɓe shi a sanda ake saukar da wahayi zuwa gare saboda tsananin sanyi da yake damunsa. Tashi a cikin dare kai sallah.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Ka tashi dare wato baki ɗayansa ko kuma rabinsa ko kuma ka rage kaɗan daga cikin rabin nasa.
أو زد عليه.
Ko ka ƙara kan abin da yake na sulusin ya zama ka kai kamar sulusai ne. Zaɓi Allah yake bashi.
ورتل القرآن ترتيلا.
Kuma ka dinga jera karatun Alƙur'ani jerantawa, wato tartili cikin ƙira'ar taka.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Wallahi mu za mu dinga jeho maka magana mai nauyi bayan tashinka daga baccinka.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Wallahi sallah cikin dare ta tsakar dare ita ce wato tafi dace, tafi bayyana zance, ita ce kuma wato mafi bayyanar magana. Idan mutum zai tashi a cikin nafilfilin dare yana karatun Alƙur'ani, ya fi samun nutsuwa.
Haka ne.
Sannan ya fi fahimtar me yake faɗa cikin Alƙur'ani.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kuma wallahi kana da wuni dogo a cikin wuni, ka je ka yi shagulgulanka na neman rayuwa, amma idan dare kuma ka tashi ka tafiyar da shi a cikin ibada da salloli da karatun Alƙur'ani.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ka yi ta ambaton sunan Ubangijinka, sannan kuma ka yanke gabarin kowa, yankewa zuwa Allah shi kaɗai, shi ake cewa yanaka da Hausa, tabattul.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Allah shi ne mahaliccin mahudar rana, mahaliccin mafaɗarta, shi ne kaɗai Allah ne ya cancanci abota masa.
فاتخذه وكيلا.
Ka riƙe shi wakili wanda za ka dinga miƙa lamarinka zuwa gare shi.
واصبر على ما يقولون.
Ka haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama kan abin da suke gaya maka, haƙurin da babu raki a cikinsa.
واهجرهم هجرا جميلا.
Ƙaurace musu ƙauracewa kyakkyawa.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Allah ya ce ka banni da waɗanda suke masu ƙaryatawa da kai, ni zan maka maganinsu. Su ne gingin gingin na Ƙuraishawa, ma'abota more daɗi. Ka jinkirta musu jinkirta a ƙanƙani, zan maka maganinsu.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Allah ya ce wallahi muna da ƙuƙumai kuma muna da wutar jahimu.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Ga kuma abinci ma'abocin maƙure wuya, shine wannan bishiya ta haɗunguwa, ga kuma azaba ma'abociyar raɗaɗi.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
A ran da sama take girgiza da duwatsu, duwatsu suke kasancewa misalin kamar ƙura a tattara guri ɗaya.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Wallahi mu ne muka aiko muku, ya ku mutan Makka, muka aiko muku da manzo, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, mai shaida gare ku ran alkiyama, irin yadda muka aika wa Fir'aunu manzon mu shine Annabi Musa alaihi salatu wasallam.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Sai Fir'aunu ya saba wa manzon Allah shine Annabi Musa, sai muka danke shi damƙa mai tsanani.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ya za ku kare kanku daga azabar Allah in kun kafirce a duniya? Ya za ku tsare kanku daga azabar Allah a ranar da take mai da yara masu jin ƙuruciya ta mai da su ma'abota furfura?
السماء منفطر به.
Sama ma tana firgice da alƙiyama, domin a ran nan Allah zai bindiga ta.
لا إله إلا الله.
كان وعده مفعولا.
Kuma wannan alƙawarin na Ubangiji lalle abin zuwa ne, abin aikatawa ne.
إن هذه تذكرة.
Wallahi waɗannan ayoyi tunatarwa ce ga gaskiya.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so ɗaukan hanya ta samun imani da biyayya ga Allah zuwa mahaliccinsa, to sai ya riƙa in ya ga dama.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wallahi Ubangijinka ya san kana tashi a cikin dare mafi kankanta daga sulusani na dare da kuma rabinsa da kuma ɗaya bisa ukunsa da wani yanki daga cikin wanda ke tare da kai a cikin gidanka na iyalanka ko kuma a waje sahabbanka.
والله يقدر الليل والنهار علم أن لم تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah ne yake ƙididdige dare da rana, ya san in ya ce da ku ku dinga tashi cikin daren baki ɗaya kuna ibada a saboda shi, ba za ku iya ba. Saboda haka ya karɓi tubanku, to sai ku yi ibada gwargwadon abin da ya sawaka, ku yi nafulfuli, ku karanta Alƙur'ani a cikin dare nan gwargwadon abin da ya sawaka.
نعم. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Ubangiji ya muku rangwame a cikin ɗauke muku cewa kada ku ba za ku yi sallar dare baki ɗaya ba, saboda ya san daga cikin ku za a samu marasa lafiya. Ana ce rashin lafiya ba za a iya na fulfulin dare yadda aka saba ba. Wasu ku za su tafiya a cikin dare, a cikin tafiye-tafiye suna halin tafiya sun gaji, ba za su iya yi ba, suna neman arziki daga abin da Allah ya kaddara musu su nema. Wasu za su tafi zuwa jihadi, ba zai ba su su na fulfulin dare yadda suka saba ba. Saboda haka sai ya ce ku yi gwargwadon abin da ya sawwaka.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sai ku karanta abin da ya sawwaka na daga Alƙur'ani, ku yi nafilar dare a cikinsa iya ikonku.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sannan ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Kuranta wa Allah rance kyakkyawa.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Abin da kuke gabatarwa na ga kawukanku na daga alkhairi, sai kun samu sakamakonsa a gurin Allah ya fi abin da kuka bayar din. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, wannan min din taqliliya ake ce mata, min taqliliya, min ce mai kankantar da abu. Duk abin da kuke gabatarwa na alkhairi, min komai kankantar abin nan, ko kamar ƙwaya zarra ne, in dai kun yi na alkhairi to Allah yana kallon sa.
Allah. Allah.